Masoya masu sauraro, barkanmu dai da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan sabon shiri mai suna Rai da Buri. Labarin wani shahararren mai kuɗi ne, ko kuma mu ce attajiri. A cikin birnin Galma akwai wani mai arziki sunansa Malam Shehu. Yana da jakunkunan kuɗi da tufafi da kuma hajoji da ke ƙunƙunshe niki-niki a cikin ɗakinsa da kuma ababen hawa da yawan gaske, da barori da kuma shanu da garkuna da dawakai guda uku masu kyau suna harbin iska a ɓangare da ɓangare. Kullum da la'asar yakan tafi barga ya zauna barorinsa da mutanen gari masu son kwabansa, masu son taro da kwabansa suna zuwa su kewaye shi. Ana nishaɗi, ana faɗin abin da rai yake so na banza da na wofi, saboda tajirancinsa. Abin da tajiranci ke nufi shine ma'abocin kyautar dukiya da kuma nuna soyayya ga ma'abota sonta. Dalilin hakan ya sanya yakan tara mutane masu ɗimbin yawa a cikin wannan fadar tasa, sannan kuma yana da yara masu yin fatauci ko'ina, waɗansu a jirgi, waɗansu a mota, waɗansu kuwa ya labta wa jakuna da kuma dakarkari da kuma raƙuma domin hajojinsa irin na goro don su shiga cikin ƙasa su yi ciniki. Shi ma da kansa yakan yi ya sanya iyakar, domin bai san iyakar dukiyansa ba, yakan sa himma da kuma ƙwarewa wajen yadda zai yi ya gano adadin dukiyarsa. Bai taɓa haihuwa ba, shekararsa 20 da yin aure, amma bai taɓa haihuwa ba. Ya yi aure da yawa, kullum gidansa ba a rasa matan aure huɗu. Ya ɓatar da dukiya ba iyaka wajen malamai da bokaye. 'Yan bori masu kansu sun ci iyaka cinsu garin neman maganin haihuwa, amma cikin matansa babu wadda ta taɓa ko da ɓatan wata. Koyaushe idan ya tuna da wannan babbar asara ta rashin ɗa, sai ransa ya dugunzuma, ya dami dukkan mutanen gida da kuma mutanen da suke abota da shi da kuma dukkanin 'yan fadansa da gidan nasa gabaki ɗaya da faɗe-faɗe. Wani lokaci kuwa mai maganinsa a waje tun safe wajen la'asar yana cin magani, domin kuwa ba a gane irin abin da yake nufi idan wannan fusatar ta fusata shi. Wata rana can wajen la'asar yana can cikin ɗakinsa yana roƙon Allah ya biya masa buƙatarsa. Koyaushe addu'arsa ɗaya ce, ya Ubangiji, ka ji ƙaina ka bani ɗa ko da wanne iri ne. Wata rana an wayi gari sai ya yi mafarki. A nan wata rana ya yi mafarki ya ga wata godiya a gidan Malam Audu, an kai ta kasuwa, wani mutum kuwa yana son ta ƙwarai, soyayyar gaskiya da gaske, har ya yi ciniki, sai shi kuma ya ganta ya so ta ƙwarai kamar me, ya ƙara kuɗi aka sallama masa ya biya, aka kawo masa gida ya ɗaure. Wancan kuwa ya haƙura tilas, domin kuwa an nuna masa ɗimbin dukiya domin irin abubuwan da yake gidansa, hatta haifa masa ɗan durƙushi kyakkyawa wanda kowa ya gani yana sha'awarsa. Da ya girma ya isa hawa, ran nan sai ya ce a yi masa sirdi, aka yi, ya hau ya tafi kilisa. Daga can doki ya baurace a baurance, ya kada shi a ƙasa faɗuwa warwas, Ya tsere ya bar shi cikin ciwo ƙwarai. Daga haka ya farka daga cikin mafarkin da yake yi, duk jikinsa na rawa. Ya yi ta waswasi wannan abun a cikin ransa har gari ya waye. Da la'asar tun farin yammaci ya aika aka kira masa wani malamin bugun ƙasa da ya zo yana so ya bashi labarin. Wannan malamin ya share ƙasa ya buga, ya share ƙasa ya buga, yana bashi labari. Na ga maganar aure cewar wannan malami da kuma haihuwa a tsakani. Ga wani kuma ya ƙwace gabanka, amma idan ka mai da hankali za ka ture shi. Kuma na ga wahala cikin auren nan, in kai wata rana za ka yi da na sani. In ka bi shawarata, kada ka saka yatsa cikin wannan al'amari, ma'ana kada ka shiga cikin neman wannan aure, domin kuwa akwai abin al'ajabi a cikinsa. Ka bar shi wannan aure kamar yadda annabi ya bar gidan duniya, saura kuma Allah shine masani. Yana sharkan yin bayani. Bayan da ya tashi, Malam Shehu ya zauna yana bimbini ransa akan mafarkinsa da abin da malamin ya gaya masa ya faɗo masa a cikin rai. Malam Audu yana da ‘ya sunanta Zainabu, ya ce lallai ita ce aka nuna masa a cikin wannan mafarki nasa. In kuwa haka ne, in ya aure ta ya samu abin da yake buƙata, sai kuma ya tuna da sauran abin da ke cikin mafarkin nasa da shawarwarin da malam ya yi masa. Amma don tsananin son da yake yi, don tsananin son ɗa da yake yi, ya mai da duk wannan ba abin komai ba idan dai buƙatarsa za ta biya. A cewarsa, rai a ba a bakin komai yake ba, in ji ƙuda ranar biyar buƙata. Ya ce watakila ma ba gaskiya ba ce maganar matsibbacin nan. Sanin gaibu sai Allah. Da haka ya kwantar da ransa ya gama shawara. Daga nan sai ya aika aka yi kiran Malam Audu da ya zo. Suka shiga ciki, suka koma waje ɗaya. Ya ce masa, abin da ya sa na yi kiranka, na ga wani abu ne a wurinka wanda nake son sa son ƙwarai matuƙar gaske. Ban sani ba, wataƙila zan samu. Sa'an nan ya buɗe baki ya ce masa, yarinyar wadda take so, akwai wanda take so kuma yana santa. Sai Malam Audu ya ce masa, wannan magana tana da wuya, domin kuwa ita Zainabu tun suna ƙanana akwai wani yaro sunansa Abubakar, tare suka taso, tana son sa, shi ma kuma yana son ta. Har kuwa kowa ya sani a cikin wannan babban birni ita ne zan aura masa. Mutane da yawa da samari ba wannan bai zaburo yana son ta ba, amma ta ƙi amincewa da shi kuwa. Abubakar duk duniyan nan ba son kowa, baya son kowa sai wannan baiwar Allah, wato ɗiyata kenan Zainab. Ka sani kuma yaro ne mai zafin zuciya ƙwarai, idan har bai auri Zainab ba, babu wanda ya san abin da zai iya yi ko kuma iya aikatawa. Ni ma da kaina bana iya hana shi auren Zainab. Malam Shehu ya ce masa, idan ka bani izini zan aika a kirawo ta domin in yi magana da ita, duk abin da muka shirya in sanar da kai. Malam Audu ya ce, wannan fa ai ba magana ta bace, sai wadda ta yi, domin kuwa ina tsammanin ko ka aika ba za ta zo ba, balle ku yi wata magana da ita. Saura ni ba ni da ta cewa a cikin wannan al'amari. Da ya koma gida ya shaidawa uwar yarinya ga maganar da suka yi da Malam Shehu a kan Zainabu.
Uwar ta ce, "Habawa malam." Kash, laifin daɗi ƙarewa. Ku kasance tare da mu a cikin shiri na biyu domin ci gaban wannan labari. Mun gode, ku danna mana subscribing.